Baby.
Ya na ganka kwana biyu kana ta ɗaɗɗauke min wuta, anya lafiya kuwa?
A ba wallahi ba komai. Wallahi.
Ka tabbata?
Allah kuwa. Kawai dai kin san lamarin ne sabgogin namu ne idan suka yi yawa. Dole sai a hankali. Amma wallahi ba komai.
Ka san dai halin mazan yanzu sai a hankali.
To ai ba wani abu ba ne don kin ga kwana biyu. Kin san sabgogin namu suna da yawa. Abubuwan da muke ko ba gaskiya ba. Amma kin san ai kina nan.
Ka tabbata?
To ke fa. Shi yasa wato na ji ki shiru na ji ki ɗau.
Ka san dai ina son ka.
Ah, san da fa ina wuni. Lafiya kuwa mama na ga ta shiga tana na gaishe ta ko amsa mun ba ta ba?
Baby. Haba baby, ka kwantar da hankalinka. Ba damuwa.
To shikenan bari in je sai an jima ko? Idan na watsa ruwa na fito sai mu tafi shawarma zone ko?
Allah baby. Shikenan. Kar ka aje ni jiran ka.
A'a kar ki damu yanzun nan zan dawo.
Baby sai ka.
Okay.
Bye.
Bye bye.
Ƙawata, kin zo kin zaunar da ni. Baki ce min komai ba, me ke faruwa ne?
Ina cikin damuwa.
To fa.
Yau kwana na 2 ba na iya bacci. Ina zaune a ɗaki sai in dinga jin motsi. Nan ana kiɗa, can ana duka, can ana rawa, in juya in juya ba zan ga komai ba. Idan na kwanta bacci kuma sai mugayen mafarkai. Zaki, kura, damisa, ga wani ya biyo ni da wuƙa. Ke ga baki ɗaya dai ba daɗi.
Kin ga abin da na faɗa miki kenan tun fari. Ayya, ita ce. Wannan ba wani abu ba ne illa sihiri tsubbace-tsubbace ta fara yi miki.
Haka ne.
Kuma ta ɗauko hanyar ingiza ki fitar da ke daga gidan nan na har abada. Na faɗa miki kika ce kin san komai.
Gaskiya ne Jamila, an ɗau hanya. Yanzu Jamila me mafita?
Mafitar shine ki bar komai a hannuna. Idan ita hatsabibiya ce zan nuna mata na fi ta hatsabibanci. Idan kina so a haukatar da ita, za a haukatar da ita. Idan kina so a kashe ta ma, za a kashe ta. Idan kina son a ɓatar da ita, za a ɓatar da ita. Ke da dukkan wanda ya sa hannu aka yi miki wannan abin. Duk abin da kike so sai an masu. Ki bar komai a hannuna.
To yanzu ya kike gani Jamila, nan da yaushe zan jira ki?
Ki bani lokaci, ba da daɗewa ba za ki ji ni.
Shikenan ba matsala, ina nan ina sauraron ki.
Ni zan tafi.
Ki gaida gida.
To Allah ki kwantar da hankali kuma ki rinka addu'a kina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shikenan ba matsala Jamila, ki gaida gida, na gode.
Yawwa Ruma, kin san me yasa na ce ki zo ki zauna? Kar ki je ma ko ina share-sharen ma da wanke-wanke na ce ki bar shi. Wata magana nake so ne, kin ji? Ruma, ki rabu da wannan sagir ɗin. Ba na son ki da sagir ɗin nan. Eh, da na ce ba na son shi, ai ba son shi ne ba na yi ba. Ki duba ki gani kowa yana son inda ɗansa zai huta. Ki ga katanga gidansu fa da ta rushe shekara 2 saboda talauci akai ba a gyara ta ba. Sai buhu ma daga ƙarshe aka sa aka ɗan rufe. Kuma kullum ba su da abinci sai fara da mai. Fara da man ma ba kullum ba. To dan Allah zan sai da akuyata ta je ta riƙa gogan min danga? To shine ne shawara. Zan je wajen dillalin zawarawa. Ah, ba ina nufin ke ce bazawara ba. Yarinya ga kinan budurwa son kowa kin wanda ya rasa.
Yau in je wajen dillalin zawarawa ya nema miki miji mai ɗan ƙwari-ƙwari, mai ɗan abin hannunsa. Wanda za ki huta, ni ma zan huta Ruma. Ki duba ki gani, irin ki ake so, ake so da gani. Suna son yin shekara 14, 15, 16, 17. Idan kika yi auren ke ma sai ga wata ran kin murzo mota kin zo mun ƙofar gidan nan. Mu ma sai yanda muka yi Ruma. Haba ya albarka Ruma ta, haba ya ta ya guda. A'a. Ikon Allah. ‘Ya'yan zamani fa kenan ko? Da. Ai ni na haife ki. Ni ce uwan, ni ce uban, sai kuma yanda na yi. Zan samo miki kuma mijin nan insha Allahu. Zan je wajen dillalin zawarawa ya samo mana mai ɗan ƙwari-ƙwari. Haba. Yaushe? Ina ni ina Sagir ɗin nan. Yaron nan me za ta yi ma da lankwashashen yaron nan? Kai.
Ƙawata, na gode da ziyarar da kika kawo min. Kin ga hira ya sa na manta da maganan Sagir. Kuna tare kuwa?
Muna tare ko, har yanzu ma muna tare. Jiya jiyan nan ma yana bakin kofan gidanmu.
To Allah ya bar ku tare.
Amin ƙawata.
Kin ga bari in zo in raka ki.
Gwara na wuce gida kafin Hajiya ta fara nema na.
To yayi. Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ruma ba ta nan ne?
Ruma ba ta nan. Ta fita, kuma kin ga magariba ma ta kawo kai.
To shikenan, in ta zo a ce mata na zo.
To shikenan. Tsaya, tsaya. Dama ina son ganin ki. Na san ƙawa tana da tasiri akan ƙawarta. Dan Allah dan Annabi ki ƙoƙari ki cusa mata ƙiyayyar wannan saurayin nata a cikin zuciyarta. Ba na son saurayin nan nata, ba na ƙaunar shi. Ko bacci na farka sai na tuna suna tare da saurayin nan. Nayi, nayi, nayi abin ya gagara. Ke ƙawarta ce, kullum kuna tare. Dan Allah ki sa mata ƙiyayyar saurayin nan nata.
To ba damuwa Umma, insha Allahu zan yi ƙoƙarin hakan, sai dai kin san Ruma tana da taurin kai.
Duk taurin kanta, ai ƙawa ce ke. Ki san inda za ki shawo logarta har ta ji ta tsane shi.
Insha Allahu zan yi ƙoƙarin hakan.
To shi kenan, ina sauraron ki. To amma fa ina jiran ki fa.
To ba damuwa.
Ina jiran ki dan Allah.
Sai da safe.
Yi ƙoƙari, na gode. Allah saka da alheri, ki gaida umman ku. Wannan naci. Yara ana nuna musu inda za su ji daɗi amma suna kai kansu inda za su sha wahala. Haba dan Allah. Ni ya ma za a yi wai in yadda yarinyar nan ta auri yaron nan? Ka sai da akuya ka ta zo tana gogan maka danga, haka ake yi. Dan gwangwanin shinkafan nan ragewa zan yi idan ta tafi. Ni kuma a riƙa auno min su ana ajiye min a gida. In ci abin da nake so. Shi shawarman nan ma sai na ci na bari.
Sannu da zuwa.
Yawwa Zubi, Zubi. Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Ni fa ji nake na daɗe ban zo gurin ki ba.
Ba wannan ba. Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari ƙal ma kuwa.
To an yi bincike a kanka kuma ni ma na ɗan bincika na ga ba matsala. Kuma iyayena ma sun ce ba wata damuwa.
Alhamdulillah. Kin san yadda nake ji a raina? Anya ko yau zan iya bacci kuwa?
Kai? Haɗa munshari.
Yanzu ni an ce min in turo gidanku a yi bikin nan. Ni dama alhamdulillah a shirye nake zuwa. Yanzu ba wani daɗewa za a yi ba. Abin da nake so da ke Zubi, duk wani nau'i na kayan gado da ake yi, shi wannan ni ta'adata ne. Na ɗau nauyi zan yi shi. A bar su zan yi su.
Na gode.
Yawwa Zubi, abin da nake so da ke yanzu, ki buga mun waya. Sai dai kuma ban sani ba wayar taki ko akwai kuɗi a ciki ko babu.
Ba kati, ɗazu ma da aka zo MTN bip na ma.
Insha Allahu ni zan miki waya amma zan turo miki kuɗi.
To shi kenan, na gode.
Yawwa Zubi. Gani na kina wani ƙara fresh Zubi. Dan Allah Zubi.
Kai ka ji zolaya.
Ki adana mun kanki. Kin san ni fa ina da kishi ne, ba na so ko ƙuda in ga ya tunkare ki.
Ƙuda?
Sosai ma kuwa. Shi yasa nake so ki dinga bayyana min duk ƴan uwanki. Saboda kada in je ina magana ban sani ba ko kuma ƙaninki ne kike magana da shi, in je in mangare shi. Zan tafi. Zubi, Zubi. Zubi, Zubi.
Alaikum. Ke, me haka? Duk damuwan ce?
Sannu da zuwa.
Na fa shigo baki san ba na shigo ba.
Na ce ina tunani.
Yanzu dai damuwarki ta kauce. Yanzu na samu, na riga na gama aikin da na gaya miki zan yi. Komai na gama miki.
Dan Allah da gaske?
Komai an gama, ba ma ita ba. Inda wanda zai sa hannu yi miki wani abu, to yi ta ransa, kansa zai wa.
Dan Allah.
A? Naki wasa ne.
Amma na ji daɗi wallahi ganin nan naki da dai har na ji zuciyata ta yi sanyi.
Ba ma wannan ba, shi uban gayyan mai gidan sai da na sa aka yi miki ram da shi, sai abin da kika ce a gidan nan yanzu. Zuciyarsa ko kaɗawa ba za ta yi ba, balle ya yi tunanin ma shigo da wata.
Daidai kenan. Sannu da ƙoƙari ƙawata. Na gode, na gode, duk duniya ba ni da abin da zan iya saka miki.
Zaman taron kenan. In ban miki haka ba wa zan wa? Ai shi zaman tare idan wani abu ya same ka, ku haɗu ku rufa wa juna asiri, ka fitar da mutum daga cikin damuwar da yake, shine zaman tare. Ba zaman tare mu haɗu mu yi hira waye wani abu ya same ni ko ya same ki ba, kawai ki kau da kai ba. Wannan ba zaman tare ba.
Haka ne. Amma na ji daɗin abin nan da kika yi min saboda abin nan da kika yi min ma ba kowa ne zai iya yi min ba.
Kin wuce nan a wurina.
Bara in tashi in kawo miki ruwa da lemu.
Na sha. Kafin na zo nan gidan sai da na sha ne nak sannan na taho. In ma sha zan yi, ai zuwa zan yi kicin in ɗauko kawai. Ai ni ba baƙuwa ba ce.
Wani irin a'a malama sai kin sha. Ruwa ba ki sha
A'a wallahi na gode. Yanzu ma tafiya zan yi.
Da wuri haka?
Bara na tafi yanzu. Abin da ya kawo ni kenan kawai na faɗa miki.
To shikenan, na gode, na ji daɗi.
To godiya nake.
Bara in raka ki. To shikenan.
Baby, ya gida?
Lafiya kalau baby.
Ya su mama kuma?
Lafiya kalau, ya naku?
Wallahi lafiya lau. Na ji kin kira ni, na ce to wannan kiran da aka yi min lafiya kuwa?
Baby, kwana biyu shiru shiru ka share ni.
Ai kin san ko ban zo ba kina nan a raina.
Kai baby, dama ba komai ba ne na kirawo ka saboda muna da wani aure ne kuma an fidda anko kuma bani da kuɗi.
Baby, kin san tsakanina da ke babu maganar ƙarya, ko ba haka ba ne? Kuma duk abin da zai yiwu na gaya miki, idan zai yiwu a wajena zan yi miki shi ko menene. Idan kuma ba ni da halin yi zan fito in gaya miki. Tunda kin ga duk macen da za ka aura bai kamata a ce kana yi mata ƙarairaki akan abin da ka san ba za ka iya ba, ko ba gaskiya ba? Sabida haka menene maganar ankon da za ku yi? Ki gaya min abin da kike da buƙata. In ya so kin ga idan ina da shi sai in gaya miki, in ba ni da shi sai in gaya miki, ko ba gaskiya ba?
Baby, dama ankon 5,000 ne. In kana da hali to sai a ma, in kuma babu ban na so ka takura ma kanka.
Haka ne. To gaskiya baby, yanzu ina tunanin ba ni da 5,000 yanzu. Amma ga 3,000. In ya so sai mu ga ko a hankali a hankali ne sai mu warware da ita mai wadda za ta kawo miki ankon ko.
To, na gode sosai baby. Allah ya saka, Allah ya bar zumunci.
Ba komai. Ai duk yi wa kai. Kin ga in kina gidana ma ba ma sai kin buƙata ba zan kawo miki inda akwai. Shikenan, yanzu bari in wuce ko? Tunda zuwa anjima ina sa ran Allah ya yarda ko da yamma ne ko da daddare zan ƙara zuwa. In zo in ƙara ganin ki.
Baby, da sauri haka za ka tafi, kwana nawa baka zo ba?
To ai na ce miki zan dawo zuwa anjima. Kar ki damu.
Ka tabbata? To sai na ganka anjima.
To shikenan.
A gaida gida.
To ba matsala Alhaji, ai fata na in an yi aure a zauna. Alhaji zan kirawo ka. Eh, ba komi, ba komi. Eh, to madalla.
Dillalin zawarawa, ya na ji ka shiru?
A to ai dole ki ji ni shiru. Abubuwan ne da yawa. Nan ne in wannan in wannan. Ai abin da yawa. Eh, ke ba kin ce sai an sama miki ke ma miji mai kuɗi ba?
A'a dillalin zawarawa, ni Dai ban ce maka sai mai kuɗi ba, ce maka na yi ka samo min miji mai addini wanda zai riƙe ni ya san mutunci na da na iyayena.
Ni ne ban fahimce ki ba sai yanzu. To amma tunda haka ne, wannan shine daidai. In Allah ya so da zan kawo miki dan akwai su. Eh, zan kawo miki in Allah ya sa an daidaita shi kenan. Zan haɗa ku. Eh, har Allah ya tabbatar. Inda addinin kika samu, ke ma ga addinin ɗorawa za a yi.
To shi
In kuma aka samu kuma aka san haka, kin ga ai kuma koma za a yi baya.
To shi kenan.
Ba fata muke ba.
To dai dillalin zawarawa, ina nan ina jiran ka, kada ka manta da ni dan Allah.
Wannan abu ne mai sauƙi, ban fahimce ki ba ne. Na zata ke ma dole sai an samo miki mai kuɗi ne, ko da wayan gari zai yi ya rinka zagin iyayenki ko zagin danginki.
A'a, ba na Ba na son wannan. Ni dai na fi son
To a wannan mai sauƙi ne, akwai siyasan. Ina da su bila adadin. Eh, su ma akwai wanda idan ya zo cewa ina son a sama masa mace min tagari mai addini, to kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama.
To shi kenan, ina nan ina jiran ka dillalin zawarawa.
Ba komi, ba komi.
Sai
Ai ni ina son irin ku saboda wannan ayayin da kika ɗauko shine mutunci.
Gaskiya.
Eh, namijin kika samu miji mai addini, to ke ma ƙara ƙaimi zaki in Allah ya sa ke ma da akwai kula da addini.
Haka ne, haka ne.
Ko ba haka ba? In kuma aka samu aka san haka, sai kiga kuma abubuwan ya taɓarɓare.
To haka ne. Haka ne sosai ma.
Ba fata muke ba. Eh, to ba komi.
Sosai ma. To na gode. Ina jiran ka fa dillalin zawarawa.
Sai kin ji ni. Ba komi, ba matsala.
To sai an jima.
Bilkisu.
Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau, na gajiya. Bilkisu, na aike ki kuma baki zo kin gaya min abin da ya faru ba. Ko baki mata magana ba ne?
Wala Umma, na mata magana, amma dai gaskiya ba mu yi nasara ba. Saboda ta ce min idan dai akan Sagir ne kar in kuma mata wannan magana.
To shi kenan. Amma ni bata isa ba. Sai na juya ta ta inda nake so. Saboda ni na haife ta, ba ita ta haife ni ba. In ta san wata, ai bata san wata ba. Duk hanyar da zan bi don ta auri wanda nake so sai na bi. Saboda ni na haife ta, ba ita ta haife ni ba. Kuma zaɓin iyaye ya kamata a bi, ba wai zaɓin kanka ba.
To Umma, me zai hana tunda tana son Sagir ɗin a bar ta kawai da shi mana?
An ƙi a batta. An ƙi a batta da Sagirin. Kuma ina yaban ki sallah alwala ta za ta nema ta gagare ki?
Ki haƙuri. Ai kawai dai na ga tana son Sagir ɗin ne, shi yasa na ce to a ƙyale ta da shi.
To ni ba na son sa. Tashi ma ki tafi ki bita. Tashi ki tafi ki bita.
To sai an jima.
Kin ga yarinya ita ma. Ah. Kuma a rabu da ita. Kin ga shashashen yarinya?
Ina ta kiran wayarka, ina ta kiran wayarka baka ɗaga min waya ba, lafiya?
Zubi, kai ne yayi zafi. Kin san lamarin biki ba sai an gaya miki ba. In je can kai invitation, wa'in sun tsaya in rubuta musu leta akan wayata, ga abubuwa, ga kuma maganar da muka yi da ke na kayan ɗaki. Sai da na tsaya na ga an kawo kayan ɗaki gaba ɗaya. Na fa fi ki zumuɗi da bikin nan fa.
Ko?
Wallahi.
Dama ina kiran ka ne akan cewar za ka ban mukulli za a je a ga gida.
Yanzu yaushe kuke so a kawo muku mukullin ne?
Gobe.
A insha Allahu gobe da wuri-wuri zan shigo in kawo miki mukullin nan. Duk abin da ake so a je a kai an kai shi gidan nan, ba komai za ku yi ba, kawai jere za ku je ku yi yanzu a gidan nan. Kuma albishirinki ma.
Na gode. Goro.
Kin san cewar har wajen fati na je na kama mana ɗan ɗasheshe.
Oh. Hada fati za a yi?
Har da fati waje na je na kama mai rai da lafiya. Kin taɓa zuwa Kwakwata Event Center? Kwakwata Event Center.
Eh?
Kwakwata Event Center.
A ni gurin nan bai mun ba.
Kin je kin gani ne?
Gaskiya bai mun ba.
Ki bari sai mun je kin gani tukunna. To ai abin da nake so da ke, ai ba ki yi musu ba. Da mun je da ke kin ga wajen, ke ba zai ki yi miki ba saboda yanzu shi ake yayi.
Ai daga jin kwaɗin ne na ji gurin kwata-kwata bai mun ba, ne kawai ka sake guri gaskiya.
A in ke to za mu duba mu gani tukunna.
Yawwa.
Yawwa.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin amin. Za mu sha rawa ranan nan.
To shikenan.
Ai ina so in ji kin ga kin mun wannan fara'an ne.
In dai ka sake gurin ku zan taima ita fara'a.
To ya kike ganin an kaɗa mana kalangun nan? Wallahi tallahi. Yanzu yaushe za ku je ku ga gidan ku abin nan kuma?
Gobe.
Ai insha Allahu gobe da wuri-wuri zan shigo in kawo miki mukullin nan.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Ai ina son ki ne Zubi.
To?
Zan tafi.
To shikenan.
Duk abin da ya rage mu yi waya da ki.
Ba damuwa insha Allah zan kira ka.
Yawwa, yawwa Zubi.
Sai an jima.
Yawwa, godiya nake. Zubi, Zubi.
Shayi.
Salamu alaikum.
Ke. Au. Yaushe kika shigo?
Farin ciki haka?
To ai ni shigowar taki ma ban san kin shigo ba.
Ba za ki sani ba. Dama abin da na zo in tabbatar kenan. Abin da aka ce zan sami kina ciki. Shi na zo na tabbatar kuma na gani.
Ke? Ai abin da kika yayi.
Ni ta wasa ce aka yi. Ai tun da ne alwashin yin haka. Shi ya sa ma yanzu na ƙara bibiya in zo in tada yayi ko biyu.
Alhamdulillah, kin gani, kin gani. Duk duniya ba ni da abin da zan saka miki. Amma in Allah ya yarda sai Allah ya bani iko ne miki abin da sai na kyautata miki fiye da yadda kika kyautata min.
Na yi miki ne saboda zaman tare da amincin da yake tsakanina da ke, ba don ki min wani abu ba, don Allah ne miki, ba don ki sa a ranki ki ce dole sai kin yi min wani abu ba.
Duk da haka kin san shi ɗan halak baya manta halacci. Ke kin san kuna irin ke kin san. Kai, ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba.
Haka ne, baki ji wani abu ba.
Ina jin ki.
Ina wannan sarkin haɗin?
Na san shi mai dalili.
Ni wallahi duk ga miki zuwa ya kawo man shi. Ya kawo man wani.
To.
Wai shi baban daɗi.
To.
Ai ina nan sai tatsarsa nake ina wanka. Shi fa a nan fa wai aure na zai. Ke ankon anti ma yanzu haka na ce ya kawo 20, ya ban 15, na ce ba ni.
A kin rage. Yayi, ai raba arni da makami.
Amma fa ba fa ki gan shi ba.
A to ke ina ruwansa in ke zaki karɓa. Ina ruwanki in dai ki karɓa.
Amma shi nan fa matsalan baya har ta wai da an haɗa. Shi bai ma san dawa garin ba.
Allah can ke kuma bari zaki a auren lokacin da zaki zama jikinki wa kika gayawa?
To Allah isa.
To amin dai. A ke kin ga yanda kika
Ke dai Allah ya sa mu dace kamar
To amin ya Allah.
Ai ni zan ce ke kika yi kyau. Kina cikin wannan tafkekin gida ga AC ga komai. Kuma ki ce ni da nike yawo a titi ina gantali, ina nemo miki mafita. Ba ni nan ba ni can kya ce na yi kyau. Ai za ki ce na yi duhu.
Duk mun canza, ai ni kin san daɗin da na shiga ba ki ga ƙiba da ƙara ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Allah abun godiya.
Wallahi ka.
Dama abin da ya sa na ce ka zo, ina son ganin ka. Saboda in ji wani event center ka kama wanda za mu je mu yi dinner da ni da ƙawayena.
Ai mama, a tunanina event center ai na masu kuɗi ne wannan. Kuma ke kin san mama, ni wallahi ba ni da kuɗi, talaka ne ni. Mama.
Kana nufin haka zan ɗau 'yar tawa in kai ta Lami ba abin da aka yi a bikinta?
A'a mama, dama ai da akwai lakca da na sa za a yi a nan ƙofar gidanmu, da akwai kuma majalisi da na sa za a yi shi ma. Amma na san babu matsala idan na ce mishi kuma za a zo ƙofar gida a yi muku majalisin da lakca a nan. Na san za su amince insha Allah.
Lakcan me? Da majalisi za a yi mana lakca da majalisi. Tun yaushe muke jin lakca muke jin majalisi? Eh? To kaga kai baka shirya auren nan ba. Tunda baka da ƙarfi, ba mai ƙarfi ba ne kai, baka shirya auren nan ba. Saboda haka 'yan kayanka da ka kawo da 'yan kuɗinka da ka kawo, ka turo waɗanda suka kawo su karɓa. Ni fa na gaya maka fa akan dinner da za a kama min event center in ji wallahi sai dai a fasa auren nan. Saboda na ga baka shirya ba. Baka shirya wa auren nan ba.
Yanzu rashin event mama shine zai hana mu yi aure da ruma?
Eh, shine zai jawo a fasa aure. Ka zo ku karɓi 'yan kayan ku, hannun da ya kawo ya karɓa.
Haka kika ce mama?
Haka na ce, ko za ka maran ne?
A'a, ni ba zan mare, na fi zan mare ki. Shikenan ba matsala. Tunda haka kika ce.
Shashashan banza. Ana zancen za a yi event center kana min zancen wani majalisi. Shekara nawa yarinya tana yin islamiyya, islamiyu kala kala ba wanda bata yi ba. Ta sha lakca, ta sha majalisi. Shine yanzu saboda talauci ya baibayo muku jiki zaka zo ka ce mini za a yi majalisi. To ba za a yi majalisin ba, auren ma an fasa. Mai ƙarfi za ta je ta aura. Da ba baka da shi. Talakawan banza, talakawan wofi. Sha sha sha. Ai?